حب الصحابة كلهم لي مذهب، ومودة القربى بها أتوسل، ولكلهم قدر على وفضائل، لكنما الصديق منهم أفضل. وأقول في القرآن ما جاءت به آياته، فهو الكريم المنزل. وأقول قال الله جل جلاله، والمصطفى الهادي ولا أتأول. وجميع آيات الصفات أمرها حقا كما نقل الطراز الأول.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى أزواجه وذريته وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙara haɗa fuskokinmu a wannan rana ta Lahadi, wanda ya daidai da 9 ga watan Jumadal Akhira, shekara ta 1447 bayan hijira, wanda hakan ya dace da 30 ga watan 11, shekara ta 2025 miladiya. Zama na 15 cikin ci gaba da karatun wannan littafi na Hiqbatun Minat Tarikh, wallafa shehun malami a Sheikh Uthmanul Khamis hafizahullah. Idan yan uwa suna tare da ni, har yanzu muna karatu ne a cikin alfasulul awwal, wanda yau ɗin za mu tashi ne a cikin almabhathu as-sani, Abu Bakrin Siddiq radiyallahu an fi suɗurin. Zai tattauna akan Abubakar, Allah ya ƙara yarda da shi, fi suɗurin. Cewa fi suɗur yana nufin a cikin a taƙaice zai yi magana. Sai ya fara da ismuhu, sunan Sayyidina Abubakar shine Abdullahi bin Uthman. Sayyidina Abubakar yana cikin sahabbai wanda alkunyarsu ta shahara fiye da sunayensu, kamar irin su Abu Darda, kamar irin su Abu Huraira. To kusan Sayyidina Abubakar ma haka abin yake. Idan ka tara musulmi da yawa, in ka tambaye su sunan Sayyidina Abubakar, kawai za su ce ma Abubakar, wanda kuma Abubakar ba sunansa ba ne, sunansa Abdullahi bin Uthman, mahaifinsa kuma Uthman. Kaga kenan Sayyidina Abubakar sunan mahaifinsu ɗaya da sunan khalifan Annabi na uku, shine Uthman bin Affan. Abdullahi bin Uthman bin Amir bin Amr bin Ka'ab bin Sa'ad bin Taym bin Murra. Akan wannan Murra bin Ka'ab, a kansa Sayyidina Abubakar suka haɗu da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Bi ma'ana abin da ake nufi, Sayyidina Abubakar dai sunansa Abdullahi, Abdullahi ɗan gidan Usman, Usman ɗin ɗan gidan Amir, Amir ɗin ɗan gidan Amr, Amr ɗin ɗan Ka'ab, Ka'ab ɗin ɗan Sa'ad, Sa'ad ɗin ɗan Taym, Taym ɗin ɗan Murra. To daga kan Murra ɗin nan ka ja har kan Annabi Adamu, nasaba ɗaya ce Sayyidina Abubakar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka'ab ɗin bin Lu'ai, Lu'ai ɗin bin Ghalib, Ghalib ɗin bin Fihirin. Wa Fihirin, mala ya ce shi kuma Fihir huwa Quraishun, Shine Quraish. Magana ji ana cewa Quraishawa ba, to ana danganta su ne da wannan kakan nasu Fihir, wanda shine Quraish. Ba wanda yake nuna ma ashe shi ma Sayyidina Abubakar ba Quraishe ne tsindim. A ƙala Ali, malam ya ce Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu ya faɗa, ice inna Allaha, tabbas Allah Maɗaukakin sarki, anzalasma Abi Bakrin minas sama, Allah ne ya saukar da sunan Abubakar daga sama. Sunan Abubakar a nan da yake nufi, yana nufin ahadu alƙabihi, ɗaya daga cikin laƙubba, laƙabi da ake wa Abubakar. Allah ne ya saukar da shi daga sama. Wanne? Shine as-Siddiq. As-Siddiq wannan saukakke ne daga sama, in juwa in ji Ali ɗan Abi Talib. Ya ku ‘yan Shi'a. Wa kana ya halifu ala zalika, wa kana ai Ali, Aliyu ya kasance ya halifu, yana rantsuwa, ala zalika, akan haka, ya rantse ya ce wallahi sunan Sayyidina Abubakar As-Siddiq, wannan laƙabi nasa saukakke ne daga sama. To Sayyidina Abubakar banda laƙabin As-Siddiq yana da wasu alƙab da ake masa laƙabi da shi. Daga ciki akwai Al'atiq. Akwai Al'atiq. Wannan wasu daga cikin malamai suka ce Annabi ne sallallahu alaihi wasallam ya yi laƙabi da Al'atiq, ya ce anta atiqullahi minan nari, kai ‘yantaccen Allah ne daga wuta, Allah ya ‘yanta ka daga wuta. Daga nan sai ake cewa Sayyidina Abubakar Atiq, wanda wannan ruwayar tana cikin Sahihu Ibn Hibban. Haka a wata ruwayar ta hanyar Aisha radiyallahu anha ta ce Abubakar As-Siddiq, mahaifinta kenan ko, ya shigo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi ya ce da shi: abshir, ina ma bishara ya Ababakar, fa anta atiqullahi minan nar, kai yantaccen Allah ne daga wuta. Wannan ruwayar ita kuma tana Kitabul Manaqib a cikin Jami'u Tirmizi. A daga wannan lokaci sai ake ce da shi Atiq. Malaman tarihi amma sun ambaci wasu dalilai da isa ake kiransa da Atiq. Wasu suka ce wai li jamali wajhihi, saboda shi Sayyidina Abubakar kyakkyawa ne, shi yasa sai ake ce da shi Atiq, kyakkyawa ne. Wataƙila shi yasa ita ma Aisha radiyallahu anha take kyakkyawa, saboda mahaifinka a ce kyakkyawa ne ko, to an fi zata ma ka zama kyakkyawa fiye da mahaifiyarka. Saboda me? Eh? Galiban mata dama ana sa musu ran kyau ko, wanda ba a sa mar ran kyau dama shi ƙudugu ne, namiji ne ko. To sai aka samu shi ma kyakkyawa ne, kaga kenan za a haɗa kyau ta uwa da uba. Ana ganewa? Yawwa, amin. A wasu kuma suka ce a'a, saboda ya kasance yana da yawan alkhairi tunda an dai yi maganganu. Ana tare da ni? A haka kuma kamar yadda ya gabata, kuma za mu karanta da ku a nan gaba ma, laƙabinsa na As-Siddiq, shi ma Annabi ne ya kira shi da shi lokacin da suka hau kan dutsen Uhudu. Dutsen Uhudu ya yi girgiza, Annabi ya ce uthbut Uhud, ice nutsu, tsaya Uhudu guri guda, ice fa inna ma alaika nabiyyun wa siddiqun, ka sani cewa annabi ne a kanka da siddiƙi, wa shahidani, da shahidai guda biyu. Shahidai guda biyu, Ali radiyallahu, Uthman da Umar, an gane, duk kashe su akai. Siddiƙi kuma Sayyidina Abubakar.
Annabi kuma shi babban ogan, sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin laƙubba na Sayyidina Abubakar akwai as-sahib. Ana man laƙabi da as-sahib, aboki, bi ma'ana abokin manzan Allah. Allah yana cewa illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya thnaini idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Kaga shi ma as-sahib Qur'ani ya tabbatar. Allah ya ce illa tansuruhu, idan kun ƙi taimakonsa wajen isar da saƙon Allah. Kuma har yanzu haka abun yake, in wani ya tsayu wajen kira zuwa ga Ƙur'ani da sunna bisa fahimtar sahabban manzon Allah, illa tansuruhu, in kun ƙi ku taimaka mar, to ku sani faqad nasarahu Allah, Allah ya taimake shi kuma zai taimake shi kuma zai ci gaba da taimakonsa. Iz akhrajahu alladhina kafaru, lokacin da arna kafirai suka kore shi daga gari, thaniya thnaini, shi yana ɗayan mutum biyu, shi da abokinsa Abubakar kenan. Allah ya ce izhuma, lokacin da su biyun suke filgari a cikin kogo. Wannan Allah yana nufin garu thawr, garu thawr. Sai iz yaqulu li sahibihi, lokacin da yake ce da abokinsa, lokacin da yake ce da abokinsa. Sayyidina Abubakar ne ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, arnan nan, mushrikan nan fa suka sunkuyo ba za su iya ganin mu. Sai annabi yake ce mar, to sai Allah ya ce idh yaqulu, lokacin da annabin yake cewa li sahibihi, ga abokinsa. Waye abokinsa? Abubakar. Amma wasu sun ce Ibrahim Inyas ne, da shi aka yi hijira. La tahzan, karka ji tsoro, inna Allaha ma'ana, karka damu, Allah ina tare da mu. Allah yana tare da su a cikin kogo? Eh? Allah yana tare da su bi'aunihi wa nasrihi, da agajinsa da taimakonsa. Amma Allah ya fi ƙarfin duniya ta ɗauke shi, ballantana ya shiga cikin garu thaur. Allah ya sa an gane. Aƙidar cewa Allah yana ko'ina, wani aƙidar kafirci ce. Abin da zai hana a kafirta wanda yake faɗarta wataƙila saboda jahilci. Amma ni da nake muku magana, da zan ce in ƙudurci Allah yana ko'ina, da na zama arne titir, hukunci na a yanka ni. Allah ya sa an gane. Amma wani jahili shi za a yi ma uzuri, shi baƙin jahili ne. Allah yana saman al'arshi, sun mastawa alal arshi yudabbirul amr. Allah ya daidaita al'arshi ne ina sarrafa ayyukan bayi. Ana ce masa al'atqa. Daga cikin laƙabin Sayyidina Abubakar akwai al'atqa. Allah ya ce wa sayujannabu al'atqa. To da Sayyidina Abubakar ake. Ana ce da shi al'awwa, ana ce da shi al'awwa. Yana da alƙab wa'anda suke nuna girma da darajarsa, radiyallahu an. Islamuhu, musuluncin Sayyidina Abubakar. Malam ya ce an Abi Darda'i, an yi ruwaya daga Abu Darda, manya kenan da zuhudu da wara'u malam, wa'anda suka yi ciniki da Allah suka siyar masa da duniyarsu ya ba su lahira. Abu Darda kenan, an gane, mijin Ummu Darda, ɗan uwan Salmanul Farisi. An Abi Darda'i ƙala, Abu Darda'i ce kuntu jalisan inda nabi, na kasance ina zaune a gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, iz aqbala Abubakrin. Iz wannan fuja'iyya ce. Iz kwatsam, aqbala sai ya dumfaro wa Abubakrin, Sayyidina Abubakar, akhizan, yana mai riƙe, bi tarafi thawbihi, da gefen tufafinsa.
Irin mutumin da yake sauri ya ci kwikwiyo kayansa kasa harɗe shi, an gane, yana sauri. Wannan za mu fahimta. Sannan za mu ƙara fahimtar wani abu idan ka kalli hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam na man jarra thawbahu khuyala, wanda yake jan tufafinsa a ƙar, yana take tufafinsa saboda taƙama da jiji da kai da nuna mun isa, wannan Allah ba zai ma duba ba duba na rahama. Sai Sayyidina Abubakar ce, ya Rasulallah, ni ina da ɗan ƙaramin jiki, tufafina yakan zame min ya ringa sauka, ni ya labari na? Sai Annabi ya ce, a'a Abubakar, ai kai baka cikin wa'annan shegu, eh, kai baka cikin su, ‘yan fariya su sun isa ana jan kaya a ƙasa, kai baka cikinsu. To an ce nahifal jismi ne, yana da jikinsa ne ɗan siriri ne, bai da ƙiba, sai ya zama na kayansa, kuma kun san kayansu zani ne ake ɗaura a yafa mayafi, sai ya ringa saukan masa, sai ya ji tsoro. To za mu iya fahimtar a nan ma wannan abin da yake faran man ne na tufafi, itattaro tufafinsa, gashi kuma yana cikin gaggawa, sai ya ɓullo akhizan bi tarafi thawbihi, yana riƙe da jelar tufafinsa, hatta abda an rukbatihi, kai saboda matuƙar tattare tufafinsa da ya har gwiwar sama tana liƙowa, yana sauri ana ganin gwiwar sama. Wannan kuma yake nuna ma gwiwar namiji ba tsiraici ba ce ba, an gane? E, in za a yi bal a dai kiyaye lokacin sallah, kuma kar a ringa yin mugunta a bal ɗin, ka falle shi ko ba gane ba? Eh. Amin. Hatta abda an rukbatihi. Faqala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi ya ce, yana hango shi, Annabi ya hango shi, sai ce, amma sahibukum, kun ga kuwa mutumin naku, faqad gamara, faqad tabbas, gamara ai khasama ghairahu, sun yi fada da wani. Ka kalli yanda Annabi ya fahimci abokinsa, ka kalli kuma yanda abokin nasa ya fahimce shi. Zai yi magana, Annabi zai yi magana, ba wanda ya gane a gurin sai Abubakar. Yanzu gashi ma Abubakar ya taho yana dumfarowa, Annabi yana ba su labari Abubakar sun yi faɗa da wani. An gane? Ta bari mu ji. Fasallama, sai ya zo sai ya sallama. Wa ƙala, ya ce, ya Rasulallahi, ice ya ɗan aiken Allah, inni kana baini wa baina ibn al-Khattab shay'un, inni, ni ɗin nan da nake gaban ka, kana ya kasance, baini tsakanina, wa baina ibn al-Khattab da tsakanin ɗan gidan al-Khattab. Waye ɗan gidan al-Khattab? Umar. Ya kasance a tsakaninmu shay'un, wani abu, wani abu ya faru a tsakaninmu. Abubakar ice, fa asra'tu ilaihi, sai na afka masa. Shine fa asra'tu ilaihi, na afka mar, bi ma'ana na yi gaggawar ɗaukan mataki a kansa, ban bi a hankali ba. Thumma nadimtu, Abubakar ya ce sai kuma na zo ne nadama, naga cewa gaskiya bai kamata na yi wa Sayyidina Umar haka ba, kuma bayan ni ne ma ba ni da gaskiya. An gane? Wannan kuma yake nuna ma ashe mutum zai iya ma abu, sai daga baya, ka sani ko baka sani ba, yayi nadama cewa da ma bai ma haka ba. An gane? Sannan kuma wannan yana nuna ma ko da mutum yana da haƙuri fa, za ka iya fusata shi wani lokacin ya wani tasarrufi. Amma ga Sayyidina Abubakar ai yana da haƙuri ko? Amma yanzu gashi ya afkawa Sayyidina Umar. Sannan wannan kuma zai ƙara nuna ma su kuma yanda suke girmama junansu. Kai yanzu in ba Abubakar ɗin ba, akwai wani da ya isa ya afkawa Umar kuma a zauna lafiya? Kuma fa Umar ɗin ne mai gaskiya, Abubakar ne mara gaskiya. Amma da ya afka mar, tun da ya girme shi kuma abokin Annabi ne, Sai ya ƙyale, bai yi komai ba. Shi da kansa Abubakar ɗin sai ya nadamar kuma abin da ya. Kuma kaga wannan yake ƙara nuna ma amana ta sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ya zo ba da labarin, mu ne makirai maciya amana, sai mu faɗi iya ɓangaren zunubin abokin rigimanmu, ba za mu faɗi laifinmu ba. Amma kaga shi ya faɗa, ice ya Rasulullah, na afka masa kuma na zo na yi nadama. Allah ya sa ana ganewa. To da a ce da haka ake wa alƙalai in an kai musu shari'a, kowa in ya zo zai faɗi tsakaninsa da Allah, da a take alƙalin zai muku shari'ar a ce to ku tafi. Amma kowa malam ya zage dantsi sai ya yi ƙarya. To fa asra'tu ilaihi thumma nadimtu, fa sa'altuhu ay yaghfira li, fa sa'altuhu, sai na roƙe shi, ay yaghfira li, ya yafe min. Fa aba alayya, sai ya ƙi ya yafe mu. Umar, na yi ma ba daidai ba, ka yi haƙuri. Umar ya yi shiru imir, ko ba gane ba. Fa aqbaltu ilaika, shine na taho zuwa gare ka. To ka kalli kuma irin tsoron Allahnsu. In mu ne yanzu a hanya ka ba mutum haƙuri, to kar ka haƙura, an baka haƙuri ka ƙi ka haƙura. Amma shi sai ta gurin manzo Allah a sa baki Umar yayi me? Ya yafe masa. Faqala sallallahu alaihi wasallam, sai annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi ya ce, yaghfirullahu laka ya Aba Bakrin, Allah zai gafarta maka ya kai Abubakar. Tun daga nan an fara nuna kar ya yafe din. To kuma wannan zai nuna ma fa a kowace tafiya fa, ka san yanzu haukan da muke yi, demokuraɗiyya ta lalata mu, wai kowa yana da ‘yanci, saboda haka wai kowa sai dai a ɗora shi a sikeli ɗaya, wai ai mutum ne kai mutum ne, ƙarya ne. A kowace tafiya akwai wani wanda yana da alfarmar da kai baka da ita. Yanzu kaga Abubakar yana da wata alfarma ce da Umar ba shi da ita. Saboda haka ko da haƙƙin Umar ne dole ya yafe, kan ya zo ya yafe ma Abubakar, yaghfirullahu lak, Allah zai yafe maka. Ko ba gani ba ne ba? Yawwa, yawwa. Zo in wani ya raina kama ɗalibinka ne fa, wai sai koma gefe yana cewa wai ka fifita wani a kansa. Na fifita shi, ka yi gaba in hakan bai ma ba. Ko ba gane ba? To kowa ai akwai matakinsa ko? Yaghfirullahu laka ya Aba Bakrin salasan, sai da annabi ya maimaita haka sau uku. Thumma inna Umar, sannan shi ma Umar ɗin ba yana can ba ya ƙi haƙura, nadima, shi ma sai ya nadama. Da Allah duka kalli tsoron Allahnsu. Shi ma sai kuma ya nadama, kai, kamar Abubakar ya min laifi ya ce na ya haƙuri, na ƙi na haƙura. Kawai malam shi ma fa'ata manzila Abi Bakrin, sai ya zo gidan Abubakar yana neman sa. Fasa'ala, yana tambaya, a thamma Abubakrin, a thamma, yana nan Abubakrin, Abubakar yana nan? Haka suke dama zuwa, in sun zo suka yi sallama sai su yi kira. Ko annabi ma haka ya je gidan Fatima, gidan Aliyu, yana neman Alhassan ko Hussein, ya tsaya a ƙofar gida yana cewa asammaluka, asammaluka, yaron nan yana nan? Suna tare da Sayyidina Abu Huraira. Sayyidina Abu Huraira ya ce shiru, sai annabi itafi wajen kasuwa kaza, ni ma na bi shi. Ice bayan mun dawo sai muka gan shi gashi nan Fadima ta turo shi. Sai Sayyidina Abubakar ya ce ina jin ta tsai da shi ne, ta gyara shi, ta sa masa sarƙarsa. Ko ba gane karatun ba ne? Fasa'ala asamma Ababakrin, Abubakar yana nan? Faƙalu, sai suka ce, suwa? Mutan gida, la, baya nan. Fa'ata ilan nabi sallallahu alaihi wasallam. To ai ya san mahaɗa ko? Kawai shi ma sai ya taho gurin annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi. Fa sallama, da ya zo ya sallama. Kaga wannan kuma yana nuna ma ashe in sun zo me suke fara yi? Sallama.
Faja'ala wajhun nabiyyu, wajhun nabiyyi kai, faja'ala, sai ya kasance wajhun nabiyyi, fuskar Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya tama'aru, kawai sai ga fuskar Annabi ya tama'aru, yana turbinewa, ya ɓata rai, idansa ya yi ja, goshinsa ya yi ja, ya ɓata rai, shine ya tama'aru. Hatta ashfaqa Abubakrin, har sai da Abubakar ya tausaya wa Umar saboda fushin da ya ga Annabi ya yi da Umar. Fajatha ala rukbataihi, fajatha, sai ya gurfana, ala rukbataihi, akan gwiwoyinsa, shiwa Abubakrin. Faƙala, ya ce, ya Rasulallah, ya ɗan aiken Allah, wallahi ana kuntu azlama, ina rantsuwa da Allah ni na zalunci Umar. Wallahi ana kuntu azlama, wallahi ni na zalunci Umar. Marrataini, har sau biyu ya maimaita. Faƙalan nabiyu sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi ya ce, inna Allaha ba'athani, tabbas Allah ya aiko ni da annabta da manzanci, ilaikum, zuwa gare ku, na zo na kira ku zuwa ga bautar Allah shi kaɗai, fa qultum, kuka ce da ni kazabta, ƙarya kake yi. Da na zo farkon da'awata na kira ku, ƙaryata ni kuka yi. Wa ƙala Abubakrin, a wannan lokaci Abubakar ya ce, sadaka, ƙarya kuke, gaskiya ya faɗa. Kaga ashe ba a manta alkhairi kenan. Annabi yana sani. Sannan kuma wanne yana nuna ma wanda ya fi ka ba da gudunmawa a tafiya fa za a fifita shi fiye da kai. Abubakar ya ce sadaka. Annabi ya ce wa wasani bi nafsihi wa malihi, ya yi mun wasici da kansa da dukiyarsa, bi ma'ana ya sadaukan mun da kansa, ya sadaukan mun da dukiyarsa, ya sadaukan mun da kansa. Ba wani aiki na da'awa da zan neme shi a yi face sai ya zo an yi da shi. Ya sadaukan mun da dukiyarsa, ba wani aiki na da'awa da zan nema a yi face sai ya yi mini. Idan Allah ya taimake ka a harkar da'awa, sai Allah ya baka irin su Abubakar. Allah ya sa an gane. Bil munasaba, Allah ya saka wa wani ɗan uwa da alkhairi, Allah ya biya masa bukatunsa, Allah ya ji kan mahaifinsa. Ni dai a ɗabi'ata ba na sa mutum ya yi min abu, amma sau biyu kawai ina ce masa sai mun wannan littafin. Akwai wanda kan ya ce ya ba da amsa ma ya sa kuɗin. Jiya ma sai da na yi masa haka, wannan littafin nake so ka sai mu, kawai ya biya kuɗin. Irin wannan malam, irin su Abubakar ke. Shi kuma mai da'awa dole yana buƙatar wanda za su taimake shi da dukiya, saboda ita da'awar tana cinye lokacinka ne gaba ɗaya. Baka isa ka yi buge-buge na riƙe kanka ma yanda ya kamata kuma kai da'awa yanda ya kamata ba. Ballantana kuma ka riƙe kanka kuma ka riƙe da'awar. Ai Annabi ma ba shi ya riƙe kansa kuma ya riƙe da'awar ba, an gane? To Abubakar shi haka ya zame wa manzan Allah. To kai ma idan Allah ya azurta ka da wani wanda yake haka malam, da me Allah ya taimaki Muhammad bin Abdul Wahab? Sarki ne ya karɓi da'awarsa, ya ce za mu taimaka da dukiya da tsinin takobi, kai kuma ka taimaka da iliminka. Da Ka'aba da ka gani, bori kawai ake da iskanci da shirka, yanda kake ji a tarihin Ƙuraishawa.
Kafin Annabi ya ƙwace Makka, kafin fatuhu Makka, haka aka mai da Makka da Madina. Kawai 'yan iska ne suke iskanci na shirkoki. Muhammad bin Abdul Wahab da ya samu taimakon wannan sarkin, duk suka baza su. Shi yasa za ga har yanzu maɓarnata sun tsani Muhammad bin Abdul Wahab. Kana nan za ka ji wani ya ce shi ne ɗan abin kazan uba suka kori sharifai daga Makka. Waya wa'annan bokayen ne wai sharifai. Ana ta damfara, suka zo suka baza su. To kaga haka Abubakar ya zame wa manzon Allah. To shi kuma mai da'awa dole ne wanda ya zame mar haka ya fifita shi akan waninsa, saboda yana da alkhairi mai yawa. Wa wasani bi nafsihi wa malihi, sai ce fahal amtum tariku li sahibi, fahal shin antum kuɗin tariku li sahibi, za ku ban min abokina ko ba za ku bar shi ba? Annabi ya faɗa cewa a kiyayi taɓa Abubakar. Wai mai taɓa Abubakar ɗin? Za ka iya fahimtar cewa a kiyayi Abubakar ya yi ma laifi ya ce ka haƙura, ka ce ba za ka haƙura ba, ballantana kuma ba laifi ya ma ba ka zo ka taɓa shi. Yanzu nan wai shi ya ma laifi ya ce wallahi ya Rasulallahi ana azlamu, ni ne zalunci, kawai laifin na ba da haƙuri ba a haƙura ba. Annabi ya faɗa. To yaya kuma lokacin da ba shi ya zaluncin ba kai ka zalunce shi, yanda wasu suke yanzu kawai su zazzage shi. Har 'yan mata fa an koya musu zagin Abubakar. Sai ga yarinya a social media tana zagin Abubakar. Duk taimakon Annabi da Abubakar ya. Annabi fa sai da ya ce babu wanda ya yi mini alkhairi da ban saka masa ba in ban da Abubakar. Abubakar ne har yanzu yana bin mu bashi, ya mana alkhairi ba mu gama biyansa ba. Allah ya saka wa Malam Ja'far da alkhairi. Wanne Malam Ja'far? Na wannan masallacin. Allah ya saka Malam Ja'far da alkhairi, marigayi a karin farko, sannan kuma wannan a karo na biyu. Shi yake da alaƙa da munasabar maganar da zan. Shi ma Malam Ja'far, ina jin na faɗa muku a nan, na tura mar alistizkar, na ce so nake ka sa a sai mun wannan littafi. Ya ce to bari mu gani. Ban san ya ko yana da abokai masu kuɗi ne ko ya ne. Malam kawai suka sa musu kuɗi. Irin wa'annan suna burge mu, muna jin daɗi. Su sai mana littafi mu kuma mu karanta. Yawwa. Mu ci gaba. Marrataini, har sau biyu Annabi yana maimaitawa. Fama uziya ba'daha. Mai ruwaya ice ba a ƙara yi wa Sayyidina Abubakar laifi ba bayan wannan magana. To kai Annabi ya magana, to kai yanzu da wani zai zo ya cutar da Abubakar, billahi lazi Umar sai ya cire mar kai. Ce kai annabin ya ce mana kada a ƙara yi wa Abubakar, kai ka ƙara yi masa? Ana ganewa? Yawwa. To me alaƙar me da wannan babin da islamuhu? Shine an turo ni da annabta da manzanci, kun ƙaryata ni, shi ya karɓa. Kenan shi ya fara me musulunta. Shi ya fara musulunta. Shine abin da malam yake so ya tabbatar mana. Malam ya ce, wa an Ammar bin Yasir, haka an yi ruwaya daga Ammaru ɗan Yasir. Ammar bin Yasir ƙala ice, ra'aitu Rasulallah, na ga ɗan aiken Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ma ma'ahu, babu kowa a tattare da shi. Salmanu ya ce, ni na ga Annabi babu kowa a tattare da shi. Me ake nufi da ba kowa a tattare da shi? Ba wanda ya imani da shi. A illa khamsatu a'budin, in banda wasu bayi guda biyar.
Ammar bin Yasir ice ni na san lokacin da ina ganin Annabi ba kowa a tare da shi sai me? Bayi guda biyar. Wa mar'atani, da mataye guda biyu, wa Abubakarin, da Abubakar. Bayi biyar, mata biyu, mutum bakwai, da Abubakar mutum takwas. Da haka fa Annabi ya fara da'awa. Da shi kaɗai ne, suka zama su biyu, suka zama su uku, Khadija da Abubakar sun karɓa ko? A haka a haka. To su waye wa'annan bayi guda biyar ɗin? Ita wannan ruwayar tana cikin Sahihul Bukhari. Saboda haka in ka koma cikin Fathul Bari na Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani, zaka tare yana cewa wannan bayi guda biyar ɗin, na ɗaya daga ciki Bilal. Na ɗaya daga ciki wa? Bilal ibn Abi Rabah. Na biyu akwai Zaidu bin Haritha, Zaidu bin Haritha. Na uku akwai Amir bin Fuhaira. Bilal bin Abi Rabah, Zaidu bin Haritha, sai kuma Amir bin Fuhaira. Ba uku ba? Wannan Amir bin Fuhaira ‘yantaccen bawan Sayyidina Abubakar ne. Me ya faru? Sayyidina Abubakar ne ya ga Amir bin Fuhaira ya musulunta, sai masu shi mamallakansa arna suka ringa ɗanɗana ma azaba, suna wahalar da shi. Sai Sayyidina Abubakar ya zo ya ce, ku siyan mun da shi. Suka siyar mar da shi, ya ‘yanta shi. Ba shi ne muka ce na nawa ba? Na uku, yawwa. Sai kuma Abu Fukaiha, Abu Fukaiha, Abu Fukaiha, Abu Fukaiha. Alhafiz Ibn Hajar ya ce ko dai shi ka sa shi shine na huɗu, ko kuma ka sa Ammar bin Yasir, ko Ammar bin Yasir shine na huɗu, ko kuma wannan Abu Fukaiha. Ba huɗu ba kenan? Na biyar sai Shaqran. Shi kuma wannan Shaqran ɗin Annabi ne ya ‘yanta shi, kuma ya gaje shi ne a wajen mahaifinsa. An gane? Waɗannan su biyar ɗin su ne waɗannan bayi. Sai aka ce wa mar'atani, da mata guda biyu. Suwaye matan guda biyu? Ta ɗaya ita ce Khadijatu bintu Khuwailid, wadda gaba ɗaya ‘ya'yan Annabi ita ce ta haife su, in banda Ibrahimul Mu'azzam, mun tattauna da ku a cikin Alfusul fi Siratin Rasuli. Ta biyu ita ce Sumayya. Wace? Sumayya, wadda Sumayya ita ce ta fara shahada a musulunci, shahidiya ta farko a musulunci. Kafiran Maka, mushirkan Maka, su Abu Jahil suka kashe ta kisa na wulaƙanci da cin mutunci da tozarci, ba don komai ba sai san ta ce Ubangijinta shine Allah. Wa Abubakarin, da Abubakar. Wannan ma mala ya kawo mana shine yana nuna mana Abubakar fa su suka fara musulunta. Shi isa wasu daga cikin malaman tarihi suka ce Abubakar ne ya fara musulunta, wasu suka ce a Khadija ce ta fara musulunta, wasu suka ce a Aliyu dan Abi Talib ne ya fara musulunta, wasu suka ce a Zaidu bin Haritha ne ya fara musulunta. Sai ɗaya daga cikin malamai ce kar ku wahalar da kanku, a cikin mata Khadija ce ta fara musulunta, a cikin maza manya Abubakar ne ya fara musulunta, a cikin maza yara Aliyu ne ya fara musulunta, a cikin bayi Zaidu bin Harisa ne ya fara musulunta. Hijratuhu, hijirarsa shiwa Abubakar. Wannan ma ba za mu tsawaita magana a ciki ba, saboda mun karanta da ku a cikin Alfusul fi Siratin Rasul Muka ringa fita ma muna shiga cikin irin su Albidaya wan Nihaya, irin su a Tarihul Umami wal Muluk, irin su Tarihul Islam wa Wafayatil Mashahiri wal A'lam, har cikin irin su littattafan hadisi su Sahihul Bukhari da Muslim. Muka ringa komawa cikin sira ta Ibn Hisham, muna ɗebo abubuwa ana tattaunawa akan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na daga cikin ni'imar da Allah yi wa Sayyidina Abubakar, zaka ga tarihinsa a murɗe yake da tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ka karanta tarihin Annabi ka fahimta, ka iya cewa ka karanta sama da kaso 80 na tarihin Sayyidina Abubakar. Ƙarashen kawai bayan rasuwar Annabi ne abin da ya faru zaka karanta. Hijratuhu, hijirar Sayyidina Abubakar. An Abi Bakrin radiyallahu an, an yi ruwa daga Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara yarda da shi, ƙala ice: kuntu ma'an nabi, na kasance tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, fil ghari, a cikin kogo. Wane kogo ne? Gharu Thawr. Idan ana magana tarihin Annabi, kogon da aka fi magana a kansa guda biyu ne. Garu Hira, wannan ana magana sa ne lokacin yana zuwa ya shiga ibada. In an zo ana maganar hijira kuma, a Garu Thaur suka ɓuya, suka yi kwanaki kafin su fita, suka ba da ƙafa. Allah ya sa an gane. Saboda lokacin da ya fita zai tafi Madina, in kai tsaye suka ɗau hanya, waɗannan masu neman nasu da sun bi hanya za su kamo su. Amma da suka fita kamar sun tafi, kawai sai suka ba da ƙafa, sai suka shiga Garu Saur, suka ɓuya a ciki. Aka tafi ana ta bulayi, aka gama bulayi, sannan suka fito, suka ɗau hanya suka tafi. Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkuru Allahu wallahu khairul makirin. Allah ya ce ka tuna lokacin da shegun suka ringa yin mitin a yi maka ɗaurin rai da rai, ko a kashe ka, ko a kore ka daga gari. Ana ta tattauna, ana kawo shawara, har sai da Abu Jahil ya kawo shawara, ice ni ina ganin in kun kore shi daga gari, zai je ya haɗo ƙarfi ya zo ya yaƙe ku. Idan aka kulle shi kuma, mutanensa za su zo su ƙwace shi. Ina ganin ku ɗauko wakilci daga ƙabilun Laraba gaba ɗayansu, kowa su ba da zaƙaƙurin ɗan iskan cikinsu, a zo a tare a yamar kwab ɗaya a kashe shi. Sheɗan yana wajen mitin ɗin ya ce wannan ita ce shawara, na yi mubaya'a wa Abu Jahil. An gane? Yawwa. Eh. To a wannan lokaci ne Allah ya gaya wa Annabi, to ka fita. Ya zo ya gaya wa Aliyu ɗan Abi Talib, ka kwanta a shimfiɗa ta, ka basar da mutanen. Shine ai wa yamkuruna wa yamkurullah. Suna ƙulla makircinsu, Allah yana ƙulla nasa. Allah ya ce wallahu khairul makirina. Allah shine mafi alkhairin masu ƙulla makirci, saboda shi Allah yana makircinsa a takin ɗin makirci yake ya rusa shi, ba wai yana farar da makirci ne don ya cutar da wani ba. To lokacin da aka yi wannan fitar ne, suna cikin Garu Thaur, shine yake ba mu labari, ice farafa'tu ra'asi, sai na ɗaga kaina, fa'iza ana bi aqdamil qaumi, kawai sai ga ƙafafuwan mutanen nan sun biyo bayan mu. Tunda wacce shawara aka yanke a kore shi daga gari ba ita aka yanke ba, a yi ɗaurin rai da rai ba shi aka yanke ba, kashe shi aka yanke. To tunda kashe shi aka yanke, in ya gudu kuma to ai ba a zartar da abin ba, to a nemo shi a mace ko a raye, sai an kashe shi. To shine suka biyo bayansa sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abubakar ya ce da na ɗaga kai sai na ga ƙafafuwansu, fa qultu, sai na ce ya nabi Allah, ya annabin Allah, law anna ba'dahum, da a ce wani daga cikinsu ta'a zai sunkuya, ta'a basarahu, zai yi ƙasa ƙasa da ganinsa, ra'ana, ai la ra'ana, da zai ganmu. Faƙala sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi tsira da aminci su tabbata gare ya ce uskut ya Ababakrin, Ishiru Abubakar, ishiru. Annabi ya ce, ithnani, mutum biyu ne fa ya kai Abubakar, Allahu thalithuhuma, Allah ne na ukunsu. Idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Ita ce maganar ai. Abubakar, me tunaninka akan mutum biyun da Allah ne? Allah ne na ukunsu. Allah ne na ukunsu, shi ma yana ciki? A'a, Allah ne na ukunsu da jinsa da ganinsa da taimakonsa a gare su. Ana tare da ni? Yawwa. Wannan yana nuna mana tare aka yi hijira, kuma mun san haka dama. Azwajuhu wa auladuhu. ‘Ya'yan Sayyidina Abu, matan Sayyidina Abubakar da ‘ya'yansa, me isa ba a ce zaujatuhu wa auladuhu ba? Matarsa da me? ‘Ya'yansa. Sai aka ce matansa da me? ‘Ya'yansa. Malam, mace ɗaya ta fastoci, mace ɗaya ta mutum biyu ce, da fasto da mara hali. Ka gani? Da fasto da mara hali. Amma in dai kana da hali, alaika an tuzawwij bithaniya والثالثة ثم الرابعة. In dai da dama, malam, ka ƙara, ka daɗa ƙarawa, ka daɗa, ka ƙara. Eh. Azwajuhu, ta ɗaya, Qutailatu bintu Abdul Uzza. Matar Sayyidina Abubakar ta farko ita ce Qutailatu bintu Abdul Uzza bin Asad bin Jabir bin Malik. Matarsa ta farko kenan, auren saurayi da budurwa ko? Malamai sun yi saɓani dangane da wai ta musulunta ko bata musulunta ba. Sannan Sayyidina Abubakar ya sake ta tun a lokacin jahiliya, kafin a turo da annabi da annabta da manzanci. Ita wannan Ƙutailatu ita ce ta haifa masa, wa anjabat, ta haifa masa Abdullahi wa Asma'a. Ita ta haifi Abdullah, ɗansa Abdullah, da kuma Asma'u, Asma'u bintu Abi Bakrin. Menene? Na'am. Asma'u bintu Abi Bakrin, matar Az-Zubair bin al-Awwam. An gane? Yawwa. Wannan Qutailatu bintu Abdul Uzza, wataran ta ɗebo hadayarta, kayan kyaututtukanta irin na uwa in za ta ziyarci ‘yarta. Ta taho tinkis-tinkis, malam, kawai sai ta zo gidan Asma'u. Asma'u ta ce, "Ki tsaya a ƙofar gida, kar ki shigo." Ta nemi ɗan aike, ta ce, "Ka je ka samu ƙanwata Aisha, ka ce ta tambayi Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, uwata ta kamun ziyara kuma ta taho min da kyaututtuka, ya halatta in batta ta shiga gidana ta zauna a shimfiɗata? Kuma ya halatta na karɓi kyauta a hannunta?" Ka ji wa'anda suka dahu a cikin alwala walbara, ba maƙaryata masu zuwa coci su ce za su haɗa kai da arna ba, mushrikai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ki gaya mata ya Aisha, ta karɓi baƙuncin mahaifiyarta, ta kuma karɓi kyautar mahaifiyarta." Kawai sai ga Jibrilu daga saman sama ta bakwai. Allah yana cewa, la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid dini.
Allah bai hana ku ku yi alaƙa da arnan da ba su yaƙe ku ba, sun hana ku addininku. Walam yukhrijukum min diyarikum, ba su kore ku daga garinku ba, an tabarruhum wa tuqsitu ilaihim, ku mu'amala da su, ku yi musu adalci. Inna Allah yuhibbul muqsitin, Allah yana son masu adalci. To yanzu mu arnan zamaninmu na gida da na waje suna yaƙar mu ko ba sa yaƙar mu? Suna yaƙar mu. Yaƙar ka ba sai an ɗau bindiga an harbe ka ba. To arnan da baya faɗa da addini, an gane, baya ƙoƙarin hana ka yin addinin ka, ba hana ka ka yi mu'amala da shi ita ma ta iya mu'amalar ba, ba wai ka so shi ba fa. Ya ayyuhal ladhina amanu la tattakhidhu bitanatan min dunikum la ya'lunakum khabala waddu ma anittum qad badatil baghdha'u min afwahihim wa ma tukhfi suduruhum akbar ha antum ula'i tuhibbunahum wa la yuhibbunakum wa tu'minuna bil kitabi kullihi wa idza laqukum qalu amanna. Amma suka juya baya fa addu alaikumul anamila min al ghaidhi qul mutu bi ghaidhikum. Wannan ana ma magana na son su ne, karkasu su. Amma mu'amala dai kai ya aka yi, Emeka, kun kawo wayan nan? Eh, to ba ni yadi 10. Shi ma Emekan dan iyayensa, Musa yana da wayar, ka je gun Musa ka siya. Ko ba gane ba ne? Eh, yawwa. To wannan Qutailatu bintu Abdul Uzza bin As'ad bin Jabir bin Malik, matar Sayyidina Abubakar ta ɗaya. Sannan ta haifa masa Abdullahi da Asma. Sannan kai tsaye yanzu za a gane da Aisha da Asma'u wace ce ta girmi wata. Lokacin da aka haifi Asma'u ma ba a auri watakila mahaifiyar Aisha ba, an gane? To yanzu muna da matarsa ɗaya, muna da 'ya'yansa nawa? Biyu. Wa sai kuma Ummu Ruman Alkinaniya. Ummu Ruman kakanmu kenan. Eh, Ummu Ruman kakanmu Alkinaniya, Kinaniya ce. Sunan Ummu Ruman, wasu daga cikin malaman tarihi suka ce sunanta Zainab. Ummu Ruman sunanta Zainab. Zainab a ‘'yar Banu Kinana ce, iza aka ce da ita Alkinaniya. Alkinaniya. A Sayyidina Abubakar ya auri Ummu Ruman ne a matsayin bazawara lokacin da mutunta ya mutu, Alharis bin Sakhbara. Alharis bin Sakhbara ya rasu mijinta a garin Makka, sai Sayyidina Abubakar ya aure ta. Kuma ta musulunta tun farko-farkon sha'anin musulunci, radiyallahu anha. Ita Ummu Ruman kenan. Za ka gane ai ta dahu a musulunci in ka ga yadda aka yi tariyar Aisha radiyallahu anha. Aisha ta ce, ina kan lilo muna wasa da yara, kawai sai na ji Ummu Ruman tana ƙwalla min kira, "Aisha, Aisha." Ta ce na taho da gudu na zo, ina haki ta kama hannuna ta kai ni wani gida a gidajen mutanen Madina. Ta ce kawai na ga ana gyaggyara ni, kawai aka gama gyara ni, ta kama hannuna kawai ta je gurin Manzon Allah, ta ce, "Ya Rasulallah, hazihi ahlak, barakallahu laka wa barakallahu fi ahlik," au kama qala. Allah ga iyalinka nan ya Rasulallah, Allah ya ma albarka ya wa iyalinka albarka. Kawai ta juyo, babu siyan baki, babu motar kawo amarya, babu jeran kayan kicin, babu mai furnitures ya jirga mu, babu mai ba mai. Wai dan Allah yaushe za a ɗauki shawara ta mu daina yau kan mu azaba? A ce na ga ‘yar wani kafin sallar magariba na yi magana, ya yi mata magana ta yadda, kan a tashi daga karatun nan a ɗaura aure, in ɗauke ta a babur mu tafi.
Wai dan Allah, me zai ragu? Da ba ta rayuwa, in aka yi mana wannan auren sai ta daina rayuwa? Wallahi tallahi azaba muke wa kanmu, mai wa angwayen azaba, ai wa iyaye azaba. Ka rasa ma wai wa ya fi shan wahala da iyayen matar da mijin, ka rasa wa ya fi shan wahala. Shi miji da za a cire gurin zama, maganar ya gina gida ko abu, a cire shi, a cire wannan wahala, to za ka tarar iyayen matan ma sun fi shan wahala. Su ne a je a cika kicin da wasu kayan tarkacen shirme haka kawai. Ni da kaza sai dai in wuce a guje in ga ana gasa ta, wai sai a tashi kawo min mata, wai sai a kata da oven wai na ɗumama kaza. Wai irin an ci da daddaren nan kan safe ta yi sanyi, wai a ɗumama da safe. Da Allah ya haɗa ni da wannan, ya haɗa ni da wannan. To kun ji wai kyakkyawan fata ne. Wato dai sai an taro mu kenan duk inda muka yi. Amma dai gaskiya dai mun sani mu da kanmu, in mun zauna muna gaya kanmu gaskiya, muna wa kanmu azaba fa wallahi. Malam, daga cikin abin da zai tayar ma da hankali, wani bikin kaga an kashe kuɗi, event center da aka kama ma miliyoyi, amma wallahi a gidan haya za a zauna. Wallahi tallahi a wajen kwana Ganduje na taho a babur, go-slow ya haɗa ni da abokan ango suna kan babur, wallahi suna maganar, suna cewa yanzu kuɗin event center nan dama shi aka ba ma kuɗin. Duk iyayenta ya ba zai iya ba, amma su sun biya miliyoyi an kama event center, za a gama kuma ya kai ta gidan haya. Dan Allah, dan girman Allah, babanta ba gara ya haɗa wannan miliyoyin kuɗin ya cika ba, ya sai musu gida ƙarami, ya ce na siyo ‘yata? Ko iskanci ya tashi zai sake ta, sai ya tuna ban ya sake ta kansa ya saka. Wallahi tallahi. Yana cewa zai sake ta, sai ta ce, to a wani buhu zan zuba ma kayanka? Auren ma baya daɗewa. To an gama saɓawa Allah dama. Gaskiya ya kamata mu gyara, mu ji tsoron Allah. Ummu Ruman, mun dai ga yadda ta kai tariyar Aisha ko shine ya ɗauke mu zuwa ga kan waccan magana. Wa anjabat Aisha, Ummu Ruman ita ce ta haifi Aisha radiyallahu anha. Kaga yanda kuma Allah ya yi albarka a auren, kaga albarka a auren. A duk auren Annabi sallallahu alaihi wasallam babu wanda ya kai na Aisha da na Khadija. To su Aisha da Khadijan kuma ake tattaunawa wace tafi falala a cikinsu. Wasu suna cewa Aisha kai tsaye, wasu suna cewa Khadija kai tsaye, wasu su kuma kawai suna cewa wanda su ba kowa falala a matan Annabi Aisha da Khadija, su shiru. Wasu suka ce farkon musulunci Khadija ta fi falala, ƙarshen musulunci Aisha ta fi falala. Haka ake tattaunawa. To ita ma auren Khadijan kaga a yanda aka yi. Ita ce fa ta gan shi fa ta ce fa na yadda da gaskiyarsa, ina son sa. Ije ya gaya wa ɗan uwan mahaifinsa, ya ce tashi mu je wajen iyayenta. Ana zuwa, malam, da ya wata muƙaddima. Ka san za ka tura neman aure ka zaɓi mai iya zance ya tsara iyayenta. Ya yi bayani, ice Muhammadu dai kun san shi, idan maganar dukiya ake babu, idan maganar dattako ne da girma da nagarta kuma ba wani da aka isa a gwada shi da shi. I bayani, i bayani, ice ku sani kuma dukiya idan dan ita za ku ba da aure wata inuwa ce da take kaucewa. Ya ragargaje harkar dukiya. Malam, kawai sai aka ɗaura aure wallahi. Ba wani je kaka dawo, kawai aka ɗaura aure. To wa anjabat Aisha, ta haifa Aisha wa Abdurrahman da Abdurrahman. Wani Abdurrahman za ku tuna a rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai da lafiya.
An ce Abdurrahman ibn Abi Bakr ya shigo gurin Annabi da aswaki. Sai Annabi ya ga aswakin, sai Aisha ta ce, "Kana so ne?" Sai mata nuni, sai ta karɓa aswakin, ta karye inda Abdurrahman ne yake amfani da shi, ta tattauna wa Annabi, ta bashi, ta ce ya yi aswakin da ban taɓa ganin ya yi aswaki mai kyan wannan ba. Malamai suka ce a ƙarshen rayuwarsa yawun Aisha ne ya shiga bakinsa, kuma da shi zai tashi ranar alkiyama. To shine wannan Abdurrahman ɗin, an gane? Shi ma za ka ce daga cikin falalarsa da aswakinsa Annabi ya aswakin ƙarshe, an gane? To yanzu kaga muna da matan Sayyidina Abubakar guda nawa? Guda biyu. ‘'Ya'yansa fa? Hudu. Kuma a ‘'ya'yansa yana da Abdullahi, yana da Abdurrahman. Hadisi ya tabbata kamar yadda yake wajen Imam Tirmidhi, Annabi ya ce mafi soyuwar sunaye a gurin Allah Abdullahi wa Abdurrahman. To kaga yana da Abdullahi, yana da Abdurrahman. Sai kuma Asma'u bintu Umais al-Khas Amiya. Asma'u bintu Umais al-Khas'amiyya, Asma'u bintu Umais bin Ma'bad bin al-Harith. Wannan Asma'un ta yi hijira ita da mijinta zuwa Habasha. Ita ma tana cikin wa'anda suka musulunta tun a farkon musulunci. Ta musulunta tun kafin Annabi ya fara ɓuya a Darul Arqam. An gane? Lokacin da aka matsa mar ba su da yawa ɗin nan, yake suke ɓuya a Darul Arqam, a nan suke ibada saboda kar a cutar da su. To tun kan wannan lokacin, bi ma'ana dai duk wannan wahalhalu ɗin da ita aka sha. Sannan ta yi hijira tare da mijinta, ita ma kaga kenan a matsayin bazawara ya aure ta. Ta yi hijira tare da mijinta. Waye mijin nata? Shine Ja'far bin Abi Talib. Ja'far ɗan uwan Ali ɗan Abi Talib shine mijinta wanda ya hijira, suka yi hijira tare zuwa Habasha, kuma suka yi hijira suka je wato ainihin Madina daga Habasha. Bayan suna Habasha, Annabi ya hijira ya tafi Madina. Da labari ya iske su Annabi ya bar Maka ya koma Madina, sai suka bi shi Madina. Ja'far kuma yana cikin wa'anda hijira zuwa Habasha ba za a taɓa mantawa da shi ba, saboda shi ne ya tashi ya bayani a fadar sarki har ya sa sarki kuka. An gane? To lokacin suna tare da Asma'u bintu Umais suka je wannan waje. Sai dai Ja'far ya rasu a gazwatu Mu'ta, yawmu Mu'ta. A karatunmu na Alfusul fi Siratin Rasul mun karanta gazwatu Mu'ta, idan ka manta ka koma. A nan Ja'far ya rasu. To bayan rasuwar Ja'far ne sai Sayyidina Abubakar ya auri Asma'u bintu Umais al-Khas'amiyya. Wa anjabat Muhammad, ta haifar masa Muhammad bin Abi Bakrin. Ta haifar masa wa? Muhammad bin Abi Bakrin. Akwai ruwaya, ba zan iya tuna inganci ko rashin inganci ba, lokacin da aka tsare Sayyidina Uthman aka hana shi fita daga gida, Muhammad yana cikin wa'anda suka fara wannan aiki, har ya je ikama gemun Sayyidina Uthman. Sayyidina Uthman ya ce idan ubanka ne ba zai kama wannan gemun haka ba. Da ya gaya mar haka sai sake shi ya fita, bai ƙara shiga harkar ba. Allah ya sa an gane. Na ce akwai maganar, amma sai an bi maganar inganci ko rashinsa. To yanzu muna da matan Sayyidina Abubakar guda uku, muna da ‘'ya'ya nawa? ‘Ya'ya biyar. Habiba bintu Kharija, ga kuma matarsa Habibatu bintu Kharija bin Zaid bin Abi Zuhair. Wannan matar Sayyidina Abubakar ce, ‘'yar Madina ce, Al-Khazrajiyya, ƙabilar Khazraj ce. Kun san sahabban Madina akwai Al-Aus, akwai Al-Khazraj. To ita daga cikin Al-Khazraj take, ba Ansariya ce kuma Al-Khazrajiyya ce. Ita ce Ta haifa wa Sayyidina Abubakar Ummu Kulthum. Ita wannan Ummu Kulthum ɗin, bayan Sayyidina Abubakar ya rasu aka haife ta. Aisha radiyallahu anha tana faɗa, ta ce, ƙala Abubakrin, ko mai ruwaya ice ƙala Abubakrin li ummil mu'minin Aisha, lokacin da Sayyidina Abubakar ya kwanta rashin lafiya, ya tabbatar da barin duniya zai, sai ya kirawo Aisha radiyallahu anha. Amma in tambaye ku, ya bai kira Asma ba? Wace gaba da wata? Asma'u. Amma ya ya kira Aisha? Saboda ita kanta Asma'un ‘yar Aisha ce, wa azwajuhu, uwar muminai ce fa Aisha fa. Kai Aisha, ana ganin Asma yatta ba a kira ta ba malam, sai aka kira Aisha. Malam, ka kiyaye Aisha, bakin rijiya ba gurin wasan makaho ba. Sayyidina Abubakar ya ce wa Aisha radiyallahu anha, da ya ga zai rasu, ice innama huma akhawaki, ga sunan ‘yan uwanki ne su biyu, wa ukhtaki, ‘yan uwanki maza su biyu, wa ukhtaki, da ‘yan uwanki mata guda biyu, ki kula da su, na danƙa su a hannunki. Faƙalat, sai Aisha ta ce, a hazihi Asma'u qad araftuha. Ta ce, to ga dai Asma'u nan na santa. Kaga wayyarta ta ma ita aka bawa. Ga Asma'u nan dai na santa, famanil ukhra, wace ce yar uwarta kuma ta biyu? Qala, sai ice zu batn binti Kharija, sai ce wadda take cikin cikin Ummu Kharija. Tsakanin akai eh ya aka yi san mace ce. To wa'annan ne fa waliyai fa na gaske, wa'annan ne waliyai. Wa ma ya sani ko namiji ne, amma tun da ya ce mace ne, Allah ya ce to kuma yammar da shi mace. Ko ba gane ba? Wannan ta cikin Ummu Kharija, sai na Abubakar ya ce qad ulqiya fi khaladi annaha jariya, an jefa min cikin tunanina ko zuciyata ko ana ji gamsuwar mace ce. Fakanat kama ƙala, malam, sai ta kasance kamar yadda ya faɗa, kawai aka haifi Ummu Kulthum. Kaji bayin Allah na gari, kaji waliyan gaske, ba 'yan cuwa-cuwa ba, waliyan da Allah ya faɗi su a Ƙur'ani, idh yaqulu li sahibihi la tahzan wa sayatajannabuha al-atqa. Ba 'yan bogi ba da Allah. An gane? To muka dawo sai mu tashi min fada'ilihi, falalar Abubakar radiyallahu an. Allah muke roƙo a yafe mana abin da muka faɗa na kusakurai. Allah muke roƙo ya datar da mu. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Ana sanar da 'yan uwa cewa gobe akwai karatu na wata-wata da ake yi, karatun aƙida na littafin Kashfu Shubuhat, a ya sunan gurin masallacin Abdullahi bin Abbas da yake unguwar Dagaci nan Zawa Ciki.